Kowane mutum darajarsa yana taƙaita ne ga darajar mai gidansa. Idan har mai gidanka ya zamto shugaban ƙasa ne, to za ka ga matansa ana ce mata first lady a ƙasa, ta zamto ita ce na farko. Ba wanda ya zaɓi matansa, mu ba mu santa ba ma, hala lokacin zaɓen ma ba mu ganta ba, amma daga ran da mijinta ya zamto wato shine na farko a ƙasa, to ita kuma a matan ita ma ta zama first lady. Za ka duba karen gidansa ya zama karen gidan villa. Za ka duba jakin gidansa ya zama jakin bila. Bawansa mai gadansa, chief of staff nasa, ya zama shugaba. Za ka gani ya zama shine shugaban kowane ma'aikaci. Me dalili? Yana da wani ubangida a ɓoye. To shi yasa mu namu ubangidan shine manzon Allah. Shi yasa shi yake cewa walimla wa izzul abdi izzu malikihi fa taw'u yaminil kaunu abdan musawwada. Yace walimla, yaya ba za a yi haka ba? Duk ka ji an ce falalan nan namu kaza ne, muna da falala kaza, muna da falala kaza, haka ne, kar kai mamaki. Wa izzul abdi izzu malikihi, ai girman bawa girman wanda ya mallake sa ne. Mu idan ana maganan kowa ga shugabansa, mu shugaban mu Annabi Muhammad ne. Fadau yaminil kaunu abdan musawwada. Wannan yasa zaka gani halittan Allah gabaki ɗaya sun rankwafa a gaban wanda ya ce shi bawan ne ga shugaban halitta. Maganan al-Imam Yusuf bin Ismail an-Nabhani yana cewa ana abdun li sayyidil anbiya'i fa wala'i lahul qadim wala'i. Yana cewa ni bawa ne ga shugaban halitta, kuma miƙa wuya da wa Annabi Muhammadu tuntuni har abada ba zan canza ba. Shine ɗaya daga cikin masana manzon Allah sallallahu alaihi masu yabansa yana cewa wa mimma zadani taraban wa tihan wa kittu li akhmusi ata usrayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yana cewa yana daga cikin abin da yake sa in ina tafiya zadani taraban, yake sa in ji daɗi. Duniya suna kewaye cikin damuwa, ni ina jin daɗi. Wasu na nan suna ta kunci, ni ina yin farin ciki. Wasu na nan suna ta hamami, mu muna nan muna ta salati. Me ya ce? Taraban watihan. Kai wani lokaci ma sai in ji kaman tafiyan da nake yi ina faɗi ba dan koyo ba ne, shine dukhuli tahta qaulika ya ibadi. Idan na tuna cewa Allah na shine mafi girma, shine mahalicci, wa an sayyarta Ahmad ali nabiyya, ni kuma Allah da ya tashi sai yayi ni cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu wuce nan, abin da malam shi shehu yake so nuna mana shine bambancin manzon Allah da dukkanin annabawa, kuma wannan yasa al'ummansa suka fi kowa. To ya kamata yaba kyauta tukuici, mu gode wa Allah da ya yi mu al'umman manzon Allah, domin ba kankanin lamari ba ne Allah yi ka al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun gabace ka, sun fi ka juriya, sun fi ka tsayuwan dare, sun fi ka sallah, sun fi ka azumi, sun fi ka mutunci, amma Allah bai zaba musu ba sai ya zaba musu wasu annabawan. A haka sun yi rabo, domin da ya so zai yi su ma ko ba annabawan, ya turo su su zo a wani al'umma. Amma mu duba irin karamci da ya kana da zaɓi, mu duba irin fifiko da Allah ya yi mana, ya zaɓe mu ba don komai ba, zallar rahama sai ya yi mu a al'umman Annabi Muhammadu. Wallahi ba mu da abin da za mu saka wa manzon Allah, ba mu da abin da za mu yi wa Allah subhanahu wata'ala mu zo mun cika masa wannan godiyar. Ya daga cikin abin da wani lokaci Shehu radiyallahu anhu yana faɗi, yana cewa jazallahu khairan nasi khairan Muhammadan wa ya laita shi'iri ma arumu li Ahmada. Wato ya tuna irin abin da muka samu ta hanyar manzon Allah, ya ce ya Allah ka saka wa Annabi Muhammadu, jazallahu khairan nasi khairan, ya Allah ka saka ma wanda yake shugaban halitta alkhairi. Sai ya tuna manzon Allah ne fa, sai ce to wa ya laita shi'iri, to kai tan sani na ma arumu li Ahmada, ni me zan nema wa manzon Allah ne ma, me zan nema masa? Kamar mutum ne ya ɗimautar da kai da kyauta, ka tashi tsirara, ka tashi ba uwa ba uba, maraya, mahaukaci, mara hankali, taɓaɓɓe, ya ce zo nan, ya zama maka uwa, ya zama maka uba, ya baka hankali, ya baka sutura, ya baka gida, ya baka ƴaƴa, ya maka komai, ya maka. He Annabi Muhammadu. Ba dan manzon Allah ba, da ba wani mai ɗa, da yawa ƴaƴan shegu za a samu. Babu wani ɗa na haƙiƙa sai ƴaƴan shegu, duka na gaba da Fatiha da a samu. Dalilin manzon Allah wanda suka rankwafa masa suka samu kasancewan ƴaƴa na gari. Ashe ƴan uwa, idan muka duba wannan babban abu ne wanda yake isan mana a cikin sako, mu tsaya mu yi wa manzon Allah salati. Duk wanda ya ji yayi ƙoƙari ya shugaba salati a daidai wannan dare, salati 10, ba don komai ba sai domin cewa mun samu wani alkhairi. Lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramil khalqi kunna akramal umami. Ku ji fa, ba mu yi aiki irin na mutanen Annabi Musa ba, ba mu yi aiki na mutanen Annabi Isa ba.
Ba mu yi aiki irin na mutanen Annabi Ibrahim ba. Amma ku ji fa, mu kafin a haife mu Allah mana mukamin, sai ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi. Duk mukamin wani a cikin wata al'umma in ba dan al'umman mu ba ne yana ƙasa da mu. Alhamdulillah, wallahi mun gode wa Allah. Muna tuta ɗaya da tutan annabawa, muna tuta ɗaya da tutan mala'iku, muna tuta ɗaya da tutoti na manya-manyan rijalan Allah ɓoyayyu da bayyanannu. ‘Yan uwa, mu yi wa Annabi salati goma goma dalilin wannan alkhairin. To abin da yake so isan mana ba wai ya gaya mana fifikon mu ba ne, sai ke cewa wa bayanu thani, menene hakikanin abin da muke so mu cira na cewa al'umman shugaba sun fi kowace al'umma? Shine qala ta'ala, Allah ya faɗa mana: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan da gaske ka cika masoyin Allah, idan da gaske ka cika makusancin manzon Allah, to ka bi Annabi Muhammad, Allah sai ya soka. Al'umman ba wai zallan ka kasance cikin al'umman shine ka zama wani ba, a al'umman me yaya kake da alakanka da Annabi Muhammadu, yaya kake? Dole sai ka so shi, ka fifita shi, ka kambama shi, ka azizita shi, ka ji girmansa, ya zamto baka da mutunci idan har ana maganar mutuncin shugaba, ya zama baka da wani uzuri in ana maganar uzurin Annabi, ya zamto baka da wani tunani in ana bayanin Annabi. Duk abin ka sallama, wa yusallimu taslima, abin da ake buƙata kenan. To wannan yasa yake cewa anna hadhihi al-umma innama nalat hadhihi al-fadila li mutaba'ati Muhammadi. Duk wani falalan da zaka ji an ce al'umman manzo Allah sun samu, mu ne kaza, mu ne nahanul muqaddamun, mun zo mu ne a baya, amma mun zo mu an gabatar da mu. To wannan abin ba komai ba ne ba, dalilinsa shine kawai mun bi Annabi Muhammad ne. Idan baka bi manzon Allah ba, duk abin da kake ji na wannan falalan kai baka cikin sa.